Go and see our African society. He will go and buy tsire and gasasshiyar hanta and kilishi for who? For his wife. And he will go and buy rogo for who? For his mother. She cannot even remember when was the last time she ate gasasshiyar nama. She cannot remember. As such, her teeth even have again poison. If she can bite you, I'm 100% sure you need tetanus injection in order to prevent yourself. Look, how can you do this and expect Allah subhanahu wa ta'ala to show mercy upon you? There was a businessman in Nigeria. We have what we call Kasuwar Kauye, where people from town used to go and do their business there. Then later in the evening they come back where? They come back to home. So he went to Kasuwar Kauye to conduct his normal business. What happened? He buy some chickens. She finds someone to grill it. He get a food plus to put it inside so that it cannot get cold before he reach home. For who? For his wife. When he moved forward, he found an old woman selling rogo. She said, "This rogo is very soft, this cassava. I think Mama will like it." So he buy cassava for who? For his mama. He was late before he arrived at home. He started with the room of Mama. When he says, "Assalamu alaikum," she immediately replied, "Wa alaikum assalam." She came out with her veil and her tasbaha in her hand. She said, "Mama, you didn't sleep." "How can I sleep? My son went to market, didn't return. How can I sleep? I was praying to Allah subhanahu wa ta'ala to safeguard you and bring you back home to me safely. And now thanks to Allah subhanahu wa ta'ala, I can go ahead and get sleep." They say, "Okay, this is also I bought from market for you." She said, "Oh, and all what you are doing, you also get time to buy cassava for me. Thank you. I am grateful and I appreciate you." His food plus was with him. He moved to the room of his who? His wife. When he went there, he found the door locked. He started saying, "Assalamu alaikum, assalamu alaikum." Unfortunately for him, his wife was sleeping. She was inside a big robe on the air conditioner. He repeated salam. Nobody answered. He started to knock the door. Then he realized that the job is not easy. He put the food plus down on the earth and started struggling with the door. Luckily, at the tail end, she heard him, opened the door. She didn't even look at him. She just turned in order to go and continue with her sleeping. I said, "How, as a husband, I can come back, you cannot receive me? Do you know how long it took me knocking this door before you opened it?" He said, "Look, from now on, never wake me up when I am sleeping. Even in our house, when I was sleeping, nobody will wake me up. Please, if you know that you are late, it is not necessary for you to come back home. Get any place and sleep there. Tomorrow in the morning you can come back." Look at how the wife didn't appreciate what he did because he disrespected his mother. That is what is happening. Allah subhanahu wa ta'ala says, إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. Always when you are talking with your parents, please utter a word of respect, a word of kindness, A word of honor to them. Never disrespect them. Allah subhanahu wa ta'ala will not allow you to meet him in the day of judgment. From here, Allah subhanahu wa ta'ala will start to punish you. May Allah subhanahu wa ta'ala protect us from the hell of fire. فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة. Allah says, out of mercy, lower unto them your wing of humility. Be humble in your association with your parents. Be humble when coexisting with your parent. Look, your father, no matter how poor he is, when you are talking to him, he is the boss. Your mother, no matter how old she is, no matter how poor she is, you are rich, you are educated, but still, she is the first lady. When you are talking to her, talk to her with respect. Never disrespect her. If you want to achieve good things in this life, talk less of going to the hereafter. Even here in this life, if you want to succeed in your daily activities, in your endeavors, in your profession, in your market, in your business, in your politics, in whatever you are doing, try to coexist with your parents with humbleness and with humility if you want to succeed. Because Allah subhanahu wa ta'ala will not allow you to succeed in as much as you are disrespecting your parents. وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا. Always pray for your parents. In your prayer, you should say, Rabbi irhamhuma. Oh Lord, show mercy upon my parents. Oh Lord, have mercy on my parents. Kama Rabbayani Sagira, as they cherish me in my childhood. Continue to pray for them, whether they are alive, whether they are dead, the responsibility of prayer for them continues. In second verse, Allah subhanahu wa ta'ala says in Surah Al-Luqman, وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ حَمَلَتْهُ أُمُّهُ وَهَنًا عَلَى وَهَنٍ وَفِصَالُهُ فِي عَامَيْنِ. This is a very, very great verse that each and every one of us have to understand it critically. We have to give it a cursory and closer look so that we can understand the message that the verse contains. Can I translate the verse or can I stop here? It is time, can I? He says that 2 minutes limit. Allah says, we did wasiyah for a man. What is wasiyah? A very strong and important message, a very strong and important commandment. What is wasiyah from Allah subhanahu wa ta'ala to a man? Allah says, وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ. Responsibility makes her more weak than how she was before. That is what is meant by حَمَلَتْهُ أُمُّهُ وَهَنًا عَلَى وَهَنٍ وَفِصَالُهُ فِي عَامَيْنِ. The weaning period is what? It's 2 years. If she want to do the, if she want to breastfeed the boy up to the complete time, that is 2 years. وَفِصَالُهُ فِي عَامَيْنِ. So Allah says, Anishkurli. Be grateful to me, says the Lord. Be grateful to me. Anishkurli. Waliwalidayka. And be grateful to your parents. To show gratefulness, to be grateful to parents is next to being grateful to Allah subhanahu wa ta'ala. That is why Allah subhanahu wa ta'ala has joined them together in one verse. Anishkurli waliwalidayka.
Then Allah says, "Ilayya al-masir." At the tail end of the day, one day you and the father and the mother, you will return to me so that I can judge you according to your actions. Then Allah shows us that this obedience has a limit. That is why in the Holy Quran, Allah didn't use the word of ta'a for parents. He used the word of birru and kindness. But the word of ta'a, Allah subhanahu wa ta'ala didn't use it in the Holy Quran for parents. Why? In order to show you that this obedience has limit. What is the limit? Allah said, "Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma." When your parents commanded you to associate partner with Allah subhanahu wa ta'ala, Allah said, "Fala tuti'huma." You should not obey them in this regard. Why? Because they exceeded their limit, as I am exceeding my Fala tuti'huma. So this obedience is subject to some restrictions. What are these restrictions? Is this obedience must not be in total contradiction with any commandment of Allah subhanahu wa ta'ala in the Holy Quran or in the prophetic hadith of the Holy Prophet. Whatever they can command you to do must not be in contradiction with what Allah subhanahu wa ta'ala ordered you to do. Why? Because if they are the one who gave birth to you, Allah subhanahu wa ta'ala is the one who created you, who created the father, who created the mother. Then whatever their commandment and the commandment of Allah subhanahu wa ta'ala contradict one another, which one will prevail? The one of Allah subhanahu wa ta'ala will prevail. Not only associate partner of Allah subhanahu wa ta'ala, no, any command from your parent that is against the command of Allah subhanahu wa ta'ala is null and void, cannot be effective. If your mother as a girl says that I don't want you to see you in hijab because it will reduce your beauty, you have to dress passionately, please remove your hijab. Sister, disagree with her. It is allowed as far as Islam is concerned. If your father says that you should not go and pray or you should not do any of the obligatory activities ordained by Allah subhanahu wa ta'ala, you should not obey him. This is the point of disagreement. Why? Because it is out of bound. He exceeded his limit. But notwithstanding, if you are disagreeing with him, you have to do it still with kindness, and you will continue to obey him in the other aspects that are not in contradiction with what Allah subhanahu wa ta'ala says. May Allah subhanahu wa ta'ala bless you. May He continue to show His mercy and blessing upon us. May He guide our leaders right. May He protect our scholars. May He continue to elevate the Sunnah. May He continue to bring bid'ah and shirka down. May Sunnah give shirka one blow, seven die. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Thank you very much, Sheikh, for these inspiring words. And may Allah subhanahu wa ta'ala accept your efforts. And may Allah subhanahu wa ta'ala increase you in knowledge and hikmah. It's wonderful to listen to these great scholars. Sometimes you kind of think that they don't speak English until you sit and listen to them, and they speak wonderful English eloquently. And to some extent, it was mind-blowing to listen to him speaking English like this. I've never heard him speaking English. This is my first time, and I think most of you, this is your first time hearing him speaking English or giving a lecture in English. This symposium, the main theme of the symposium is inspiring the youth. And it will be very unfortunate that the youth will come here and they do not understand anything. That's why we try as much as possible For some of the scholars to speak English for us to understand them perfectly. Yeah, for us to give the youth something to take home. But if they always come here and they don't understand anything, I think next time they are not coming anymore. So we're trying as much as possible. So thank you very much, Sheikh, for this effort. Going forward, we are going to invite, of course, we have the leader of Sautu Sunnah. He said we should give him 3 minutes to give you three wonderful bullets for you to know that you are actually obeying your parents. What are the signs that shows that you are really obeying your parents? Sheikh is actually not well, so we will probably let him sit here. Labas? Wallah? طيب، طيب.
الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، أيها الإخوة الكرام وأيتها الأخوات الكريمات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan godiya ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, salatin mu da sallama duk baki dai zuwa ga masoyin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan haka, Allah saka muku duka da alkhairi. Wa ala ra'sina fadilatu Sheikh Dr. Haruna Kabiru Gombe, Allah saka maka da alkhairi da wannan maudu'i mai muhimmanci da malam ka tunasar da mu. I would really like to briefly speak in English and then I will translate in Hausa, or begin with Hausa briefly and then I'll translate in English, all in 5 minutes, inshallah. I know when Sheikh was talking about obedience to our parents, each and every one of us is asking himself or herself, how do I really know if I'm really obedient to my parents? We all need questions and we all need answers for this question. How do I know if I'm really obedient to my parents? Yaya zan ainihin fahimci lalle ina yi ma iyayena biyayya? Malam, ku gafarce na, Hausa na gane ne. Za mu bata muku Hausa, amma kai haƙuri. Ku ta fahimtar lubbin magana. Ku bar mu da gamin gambizan Hausa mu da Allah. Yaya zan fahimci lalle ina yi ma iyayena biyayya? Jama'a, wai the best way to learn is to teach. A matsayina na counselor, a cikin counseling da muka yi ma mutane, wallahi suna karantar da mu kusan fiye da yadda muke karantar da su. Baba zai zo ya tsaya ya ce, "Malam, mana mai laifi, me yasa bai ce mini Allah gafarta maka duk da cewa ka min laifi?" Baba ya ce, "Malam, to shi yaron da ke mini abin da yake mini, wai na rabu da ummansu, na gudu, na tafi, na yi kaza, na yi kaza, na rabu da su shekaru da yawa. Me yasa bai ce mini Allah ya yafe maka da ba kai ya ka kula da ni ba?" Jama'a, ta yaya za ka yi ka san lalle kana ma iyayenka biyayya cikin minti 5? Gaskiya malam ya ce ta hanyar su Allah ya zo da kai duniya ko? In sun maka kirki, in ka yi ƙarfin hali, ka refuse to be provoked, har ka ce musu Allah subhanahu wa ta'ala ya saka maka da alkhairi baba, Allah ya saka miki da alkhairi umma, me yasa? Don kin yi kyakkyawan kula da ni. In ba su yi kyakkyawan kula da kai ba, ka yi ƙarfin hali ka kai fushi da su, ka ce, "Baba, eh, ka yi kaza, ka yi kaza," amma ka ce, "Baba, ga kyauta na baka." A'a, duk da abin da na muku shekaru da yawa, wurin shekara 20, irin walakancin da na muku, na gudu na bar umman ku, na yi kaza, na yi kaza. Eh baba, ba mu da good, dole ne ka yi kirki ko ka muna mugu, tunda ba shirka kake ko sabon Allah ba, Allah ya yafe maka da ba ka kula da mu ba. Ba fada za ka yi da shi ba. You should never fight your parents if they've taken good care of you. What you have to say to them is, "Jazakumullahu khaira for taking good care of me." If they've neglected you and they were not able to take good care of you, what you have to say is, "May Allah forgive you for not taking good care of me. But for me, I will take good care of you."
This is number one. If you are able to do that to your parents, it's a very great sign that you are really obedient to your parents. Number two, my respected brothers and sisters, can you give your parents 1 year of your work year against 10 years of your parents taking good care of you? In ka iya, da ka girma suka duba ka kai karatu ka fara aiki, ka ce shekaranka na farko kudinka daga January zuwa January za ka ba iyayenka. In kana da shekara 20 ne ka fara aiki, ka ɗauki shekara 10 ka yi shi mukabilin shekara ɗaya, duk aikin da za ka yi ka ba iyayenka. In ka san cikin zuciyarka ka yi haka, alama ne lalle da ke cewa kana kula da iyayenka, kana kyautata musu. Ka san yana da wuya ko? Full year ka sun duba ka for 20 years, sai ka ce ka yi 2 years ka ba su banza, don Allah sun cuce ka? Allah sun cuce ka. 100,000 kake samu a year, ka ce kowane year in ban da abincin da za ku bani da ruwan da zan sha da makwanci na, abin da ya saura duka na ku ne for shekara 2. Ina da shekara 45 in yi aiki, na ba ku shekara 2 ciki, don Allah sun zalunce ka? Kai kai ba Allah. To na biyu kenan, inda cikin zuciyarka ka san kai kai haka, lalle kana kula da iyayenka. Point na uku, akwai su da yawa da ni kuma aka karantar da ni hanyar counseling da muke yi ma tsofaffi da mata da maza da musulmai da arna. Na biyu kenan. Na uku, dan Allah, akwai addu'an da ake yi, in ka iya ka ce amin da baki, ka ce amin da zuciya, alama ne babba na cewa gaskiya kana kula da iyayenka kuma kana kyautata musu yadda Allah ya ce. Idan an yi addu'a an ce Allah sa yaranka su yi maka exactly yadda kake yi ma iyayenka.
Amin.
A ban ji ba.
Amin. Amin.
A ban ji da yawa ba.
Amin. Amin.
Bawan Allah, ka sa hankali da wanga amin fa.
Amin. Amin.
Wannan amin na da wuya fa.
Amin.
Kai ka ce amin ka haka.
Amin.
Yadda kai ma iyayenka daidai daidai daidai, Allah sa ƴaƴanka su maka haka.
Amin. Amin. Amin.
Kashi.
Amin. Amin.
Allah ya albarka. Allah ya wata irin cikin mujtama. To wannan shine ma'anan cewa Annabi Muhammad, yardan iyayenka na tare da yardan Allah. Yardan fushin iyayenka na tare da fushin Allah. Bullet point shine ka bar iyayenka su yi happy. Ka yi initiative wurin tambayar su, "Umma, me kike so? Baba, me kike so? Ka yi happy? Are you okay with me?" Haka ya kamata ka yi. Maganar duka shine yi ƙoƙari ka ga sun yi farin ciki, Allah zai yi farin ciki da kai. Abubuwa guda uku ga ku yi tunani kai, akwai su da yawa insha Allah. In Allah ya ba da lokaci za mu kara muku. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hayyakum Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wanga minti 5 ga one of the best 5 minutes of my life. One of the best 5 minutes of my life. Shi wanga maganan da malam ya zo ya faɗi guda ukun ga, ban taba zama wurin wani malami na ji shi ba. Ban taba zama wani class na ji shi ba. Kuma na yi karatu, na yi karatu, na yi karatu, na yi karatu, na je class, na je class, na je, ban taba ji ba sai yau. Kaga ai karatu ke. 5 minutes kawai, 5 minutes. Best 5 minutes. One of the best kenan na cikin rayuwana. Allah ya saka da mana da alheri. Allah ya sa ya raka mu nisa. Allah ya sa mu yi tarayya da shi gaba ɗaya. Bayan haka za mu kira babban kan jirgin kenan. Zai zo ya yi ainihin karatun da ya yi shimfiɗan shi a jiya. Ya ci gaba da wannan karatu har zuwa dab da lokacin sallar isha, insha Allah, shi malam ya ainihin kulle karatun, shi mu yi sallah mu watse. Allah sa mu dace. Sauran nawa sauran? Lokacin isha ya kai? To malam ya بالاختصار يعني. إن شاء الله، باختصار شديد كمان. Eh?
Akwai lokaci kafin lokacin sallah.
Eh, akwai lokaci.
45.
To.
Akwai 45 minutes.
45.
الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، my dear brothers and sisters that are currently following or in our midst, I salute you with the best salutation. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. We really thank Allah subhanahu wa ta'ala for making it possible to be in your midst this evening. And we have heard a lot from the scholars that have just concluded, especially our dear Secretary General, Sheikh Dr. Muhammad Kabir Haruna Gombe, for the wonderful presentation. May Allah reward him abundantly. And our leader, the Sautu Sunnah, the leader of this great group, our dear brother, Sheikh Mubarak Bature, with a nice commentary after Sheikh Kabiru Gombe has done his best. May Allah reward him too abundantly. This is what we want. Before I continue to my presentation, let me just comment a word that the consequence of every sin is delayed until the day of judgment, as said by our great Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. All sins that you committed, Allah will delay the judgment. You will not see the consequence until the day of judgment. But Allah subhanahu wa ta'ala is impatient to those who disobey their parents. They will be punished here before the day of judgment. Which means everything that you are doing, you have to observe, you have to know, you have to repent, you have to ask the forgiveness of your parents, or else Allah will punish you here, and on the day of judgment, He will punish you because of disobedience to parents. So parents are very, very important personalities that they should be obeyed. And Allah connected His obedience with the obedience of parents. The doors of Al-Jannah is under the shade of parents. If you follow them, if you respect them, if you give them the honor they deserve, then Al-Jannah will certainly be open for you on the Day of Judgment. May Allah reward us with Al-Jannah. May Allah keep us fit so that we can obey our parents. And even if they have passed away, they still deserve that respect. You pray to them and continue to extend, you know, the respect of their co-brothers and sisters, their friends, their relatives. Once you pay homage to them, they will remember your parents and say, "Oh, may Allah have mercy upon your parents. I remember there are times when they were alive, we were together with them." By just visiting, that you paid a visit to any relatives that you does that because of the parent that passed away, you still respect them. So they all this respect. So if we want to know that we are respecting our parents, let us know. Don't wait for them. Don't wait for them to say, "I need so, so, so and so." Ah, no. Because when they are getting older, they will not even tell you what they want. Try to do and make them happy. When they are happy, Allah will be happy with you. So I really appreciate this topic, and I hope each and every one of us will take this back home and try to make it into practice. Allah ya sanya albarka. Allah shi jagora. Allah madaukakin sarki ya taimake mu ya sanya wannan taro ya zama to mai albarka. Babban abin da nake son yi magana a kai shine godiya wa ni'imar da Allah ya mana. Allah ya yi mana babban ni'ima. To amma Allah madaukakin sarki yana so a gode mishi.
Bari in gaya muku wani abu da jiya na faɗa ko a wani wuri, shine rayuwa kawai a nan ya ishe ka aya. Ya kamata ka gode wa Allah da ya maka wannan ni'ima. Yanzu haka tunanin duk wani mai tunani a ƙasashenmu, ƙasan Afirka, shine Allah ya bashi hali ya zama ya zo Turai. Haka ne ko ba haka ba? Tunaninsa bai wuce guda biyu ba, ya zo Turai, ya je Makka da Madina. In ya samu wannan, ya samu ƙololuwan abin da Allah madaukakin sarki ya mishi. To amma ku sai Allah ya ajiye ku a Turai ɗin. To wani godiya kuke wa Allah? Yanzu haka akwai wanda bai taɓa zuwa aikin hajji ko umra ba, yana nan yana raye a cikin ƙasashenmu, yana ɗauke da passport ɗin Najeriya ko na Ghana ko Nijar ko wani wuri, yana neman ina ma ya je aikin hajji ko umra, bai taɓa zuwa ba. Ya ma zai samu visa? Babu. Amma daga cikin baiwar da Allah ya maka yanzu, idan kana da passport na EU na nan ko kana da passport na America, idan ka tashi kawai yau ka ce bari in je Makka yau, kawai ka sai ticket ka sauka, baka da visa, kana zuwa you be given visa on arrival. Ba ma wannan ba, mu kanmu da ba mu da passport naku, amma muna da visa irin na nan ko visa na America, kana da ‘yanci ka tashi ran da kake so ka shiga Makka da kai da ‘ya'yanka da iyalinka, on arrival baka visa, saboda albarkacin wannan visa da kake da shi na Schengen ko visa da kake da shi na United Kingdom ko visa da kake da shi na America. Wani shekara mun je za mu shiga Saudi Arabia. Immigration da yake duba passport ya karɓi passport ɗina, yana so ya buga, yana so ya tashi, akwai waɗansu, ina jinsa da Larabci ya gaya wa ɗan uwansa cewa ga fa bizan America a cikin passport ɗin wannan. Sai na kusa da shi, buga mishi da wuri ya wuce, buga mishi, buga mishi ya wuce da wuri, saboda kawai an ga bizan ina America. Saboda haka ya koyan uwa, wato Alkur'ani ya ba mu labari cewa wa nabluukum bisharri wal khairi fitina.
ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
Saboda haka Allah zai jarrabe mu da kuma abubuwa iri-iri, sharri da kuma alkhairi. Malamai suna cewa jarabawa na sararawa da walwala yana da girma, yana da yawa fiye da jarabawar shiga tashin hankali na wahalhala. In Allah ya baka jin daɗi, jarabawa ce. Kenan Allah madaukakin sarki na so ya gane cewa wannan jarabawa da ya maka, wannan ni'ima da ya maka, ka gode mishi ko baka gode ba. Akwai bukatan gode wa ni'imar Allah subhanahu wataala. Allah madaukakin sarki a cikin Alkur'ani sai da ya hada ainihin wato godiya wa Allah subhanahu wataala da imani. Ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum.
ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما.
Ma yaf'alu Allahu bi azabikum, menene Allah zai sa muku azaba? In shakartum wa amantum, in kun yi imani kuma ku gode wa Allah. Ni'imar da Allah ya muku, in kun gode mishi, babu, Allah ba zai muku azaba ba. Don ya raya ku cikin ni'ima da jin daɗi da walwala, in dai kun mishi biyayya kun yi imani, Allah Maɗaukakin sarki ba zai muku azaba ba. Allah ya muku ni'imomi iri-iri. Qur'ani ya ce wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamun.
والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون.
Allah Maɗaukakin sarki ya halicce ku, ya fidda ku zuwa duniya, la ta'lamuna shay'an, ba ku san komai ba. Yanzu baka isa ka kalli Sheikh Bature ka kira shi Mubarak, wane kai? Dole sai ka ce Sheikh akaramakallah. Baka isa ka kalli Malam Kabiru Gombe ka ce ji mana Kabiru, in baka mai da hankali wanda yake kusa da kai sai ya nemi, ba shi zai magana ba, amma na kusa sai ya nemi tayar maka da hankali. To me yasa ba za ka kira shi haka ba? Amma mahaifanku waɗanda suka haife mu, komai girman ka, duk yadda ka kai, in sun ganka da sunanka suke kiranka. Amma kakan kai wani lokaci da Allah ya baka wani ilimi musamman na addini, mahaifiyarka in ta ganka tana kunya ta kira ka da sunanka da ta sanka ko aka haife ka da shi. Saboda haka kun zo duniya la ta'lamuna shay'an, ba ku san komai ba. Kuka riƙa gwagwarmaya, wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal afidata la'allakum tashkurun. Allah ya sanya muku ji da gani da tunani ko za ku gode wa Allah. Saboda haka ka canja, iyayenka sun sa ma suna, to yi ƙoƙari kai kuma da ƙoƙarinka ka canja sunan nan da ƙari, more feeders, ka ƙara wa kanka waɗansu sunaye. Kana karatu kana ƙara daraja, kana ƙara kima, kana ƙara kima, har ma duk lokacin da aka ganka tun an san ka da suna kaza. Yawaita suna shine yawan daraja ga mutum. Nan a girmama ka a nan, gobe a girmama ka a nan, shine alamar kana da kima, kana da daraja. To wannan na samuwa ne in ka tsaya ka ƙara gode wa Allah subhanahu wataala, ka yi duk abin da ya kamata. Allah subhanahu wataala ya cancanci a ainihin wato gode mishi a kowane lokaci. Ya sanya waɗansu alamomi da ake gane cewa Allah yana nan. Shine inda Allah subhanahu wataala yake cewa wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan nahara khilfatan liman arada.
وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا.
Saboda haka wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Tafiyan dare da rana, rana ya faɗi, rana ta fito, caccanjawa da wurare da yawa da zaka je ka ga ayoyi na Allah. Yanzu a nan kuna kusa da wani ƙasa ko muna kusa da wani ƙasa, daga nan Germany, daga nan Hamburg, in za ka shiga Finland, Norway da sauran wurare, za ka je ka ga inda rana ke ɗaukan watanni baya faɗuwa. Haka ne ko ba haka ba? A samu wani lokaci kuma da ranan dare ne watanni ba a ganin rana. Duk duniya ba inda za ka samu wannan sai ka zo nan. Wai wannan bai ishe ka gane cewa Allah yana nan ba? Liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Ya kamata ka gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya sanya wannan aya, kai ka gano shi a cewa Allah ya kawo wannan canjin don ka bauta mishi, shi ya cancanci a bauta mishi. Wani kuma tunaninsa na nan daban, ba nan tunaninsa yake ba, bai san ma Allah ba, yana ganin kawai wani yanayi ne yasa ake samun haka. Kai da Allah ya baka wannan, to ya kamata ka gode wa Allah subhanahu wataala. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya kasa mutane kashi biyu. Inna hadainahu sabila, sai ya ce me?
إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا.
Saboda haka Allah madaukakin sarki ya kasa mutane biyu, imma shakiran wa imma kafura. Ko dai ya zamanto ga sunan masu gode wa Allah da ni'imar da Allah ya yi musu, Allah ya mana kaza, Allah ya mana kaza, su gode, ko kuma masu kafircewa Allah. Shi yasa manzo Allah ya ce idan an yi ruwan sama, akwai waɗanda in an yi ruwan sama yake ƙara musu imani, su ce wannan ruwa ya zo ne da falala daga Allah madaukakin sarki, saboda haka su ƙara godiya wa Allah. Akwai wanda kuma in an yi ruwan sama sai ya kafirce, ya ce ruwan saman nan ya faru ne saboda nau'i kaza na tauraro, akwai wani tauraro da ake Charlie, Charlie Bravo ko Charlie kaza ya haɗu da kaza, shine sai ba da. Kaga wannan ya kafirce wa Allah. Saboda haka duk ni'imar da ka gani ka gode wa Allah. Allah ya yaba wa masu godiya, kuma in sun gode yakan ƙara musu. Annabawa da dama, domin annabi na farko shine ma'ana manzo na farko, Annabi Nuhu alaihi salam, sai da Allah madaukakin sarki ya cikin Alƙur'ani ce zurriyata man hamalna ma'anu.
ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا.
Ya yake? Kaga Allah ya yaba wa Annabi Nuhu alaihi salam. Allah ya ce Zuriyatu man hamalna ma'a Nuh. Saboda haka zuriya ce wanda muka ɗauke ta tare da Annabi Nuhu lokacin da aka halakar da duniya baki ɗaya, wanda suka rage tare da Annabi Nuhu a cikin wannan jirgi suka tsira, sun kasance masu godiya wa Allah subhanahu wataala. Allah ya san manzanninsa suna godiya da ni'imomi da Allah ya musu. Annabi Musa alaihi salam shi ma Allah ya yi magana akan yana gode mishi. Allah madaukakin sarki ce ya Musa inni istafaituka ala nasi.
قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين.
Kun ga Annabi Musa alaihi salam annabin Allah ne. Amma Allah madaukakin sarki ce kala ya Musa, ya kai Annabi Musa, inni istafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami. Na zaɓe ka akan mutane, na baka manzanci, kuma Allah yakan yi magana da kai kai tsaye. Babu wanda Allah yake magana da shi kai tsaye, babu tafinta, ba wani kamar yadda Allah ya magana da Annabi Musa dare. Shi yasa lokacin da Allah madaukakin sarki ya yi magana da Musa alaihi salam har ya ji daɗin magana Allah sai ya ce rabbi arini anzur ilai, ya Allah ina so in ganka, saboda ya ji daɗin magana Allah. Sai Allah ya ce qala lan tarani, ya Musa a nan duniya ba za ka gani ba, wani ido bai isa ya gani ba. Duk wanda ya ce ya ga Allah a duniya ƙarya yayi. Annabi Musa bai ga Allah ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya je ya karɓo sallah bai ga Allah ba. Sai Allah ya ce wa Annabi Musa walakin inzur ila al-jabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Dubi wannan dutse in ya tsaya a matsayin inda yake da sanu zaka gani. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa karra Musa sa'iqa. Lokacin da zati haske na Allah ya sauka kan wannan dutse sai ga dutsen ya zama kaman gari. Ina Annabi Musa? Ga can ya faɗi a suma. Lokacin da ya dawo cikin hayacinsa sai ce Allah na tuba, ni ne farkon mai imani cewa ba a ganin ka a nan duniya, amma a lahira za a ga Allah. Wujuhu yawma izin nadira.
وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة.
Waɗansu fuskoki za su tashi da daraja da kyan gani gaban Allah ran tashin kiyama. Saboda me? Saboda za su yi dubi zuwa ga Allah, za su kalli Allah kallo ido da ido, saboda sun bauta wa Allah. Allah ka sa muna cikin su. Saboda haka sai kenan wato Annabi Musa alaihi salam Allah madaukakin sarki ya yaba mishi cewa ya zaɓe shi da magana da shi da kuma saƙo na annabta. Sai Allah ya ce fa kuz ma ataituka wa kun min shakirin, ka yi riko da abin da muka baka kuma ka kasance cikin masu gode wa Allah. Annabi Ibrahim alaihi salam Allah ya ce inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi.
إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا وما كان من المشركين.
Allah ya ba Annabi Ibrahim ya kasance mai tsoron Allah, mai komawa Allah, mai godiya ga Allah subhanahu wataala. Ba shi kadai ba, Annabi Dawud alaihi salam Allah ya ce imalu ala Dauda.
اعملوا على داود شكرا وقليل من عبادي الشكور.
Saboda haka Allah ya magana godiya na Annabi Dawud alaihi salam. Ba shi kadai ba, hada ɗansa Annabi Suleiman ya ce rabbi auzini.
قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين.
Kaga Annabi Suleiman shi ma ya gode wa Allah akan ni'imar da Allah ya mishi. Ba nan ba, shugaban annabawa gaba ɗaya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah ya ce ka gaya musu balillaha fa'bud.
بل الله فاعبد وكن من الشاكرين.
Kaga Allah ya ce Annabi Muhammad ya bauta wa Allah shi kadai kuma ya kasance cikin masu godiya wa Allah. Sannan bawan Allah Luqman, Allah madaukakin sarki ce wala qad atayna Luqman.
ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله.
Kaga Luqman shi ma Allah ya ce gode wa Allah da ni'imar da Allah ya mishi. To da ni da kai da kowa da kowa sai Allah madaukakin sarki sai ya mana wasiya dangane da ainihin wato iyayenmu. Sai Qur'ani ya ce wa wasainal insana biwalidayhi mai.
ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
Mahallin shahid an ishkur li wa liwalidayk, ka gode mini, ka gode wa Allah, sannan kuma ka gode wa iyayenka. Ya ku yan uwa, ta ko ina Qur'ani ya mana magana akan ainihin wato godiya wa Allah. Sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya kalli wani sahabi cikin sahabbansa mai suna Mu'az, ya ce ya Mu'az, wallahi inni la uhibbuka. Ya kai Mu'az, annabi ya ce wallahi ina kaunanka. Usika ya Mu'az, amma ina maka wasiya ya kai Mu'az, la tada anna fi dubur kulli salatin taqul Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadati. Ina maka wasiya ya kai Mu'az, bayan kowane sallah ka ringa wannan addu'a, kana neman taimakon Allah subhanahu wata'ala ya taimake ka wurin godewa Allah subhanahu wata'ala. Kenan kaga Allah madaukakin sarki yana so a gode mishi saboda ni'imar da Allah madaukakin sarki ya yi mishi, ya yi maka, ya yi mana, ya yi wa kowa. To lokacin da shaidan ya gane cewa godiyan Allah na sa Allah ya ƙara maka ni'ima, sai ya mantar da kai godiyar, sai ya sanya maka butulcewa wa ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Qur'ani ya ba mu labari, shaidan ya ce summa la'atiyannahum min bayni aydihim.
ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين.
Wala tajidu aktharahum shakirin. Shaidan sai ya zo ta gaba, ya zo ta baya, ya zo ta dama don ya hana ku gode wa ni'imar Allah. Saboda ya san in ka gode wa ni'imar Allah, Allah zai ƙara maka. Saboda haka abin da shaidan yake yi shine ni'imar ma ya hana ka kallonta. Dubi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ne akramul khalqi li rabbih, ya fi kowa daraja a wurin ubangijinsa. Amma duk da haka yakan tashi cikin dare ya yi ta sallah, ya yi ta nafila har kafafuwarsa su kumbura. Aisha ta ce ya Rasulullah, kai da an gafarta maka abin da kai da wanda ma za ka yi, amma duk da haka kana tashi kana sallah kana wahal da kanka. Sai manzo Allah ya ce yake Aisha, afala akunu abdan shakura, shin ba zan zama to bawa mai gode wa Allah subhanahu wataala ba? A sai kenan in kana son Allah madaukakin sarki ya ƙara maka, in ya ma ni'ima ka ƙara gode mishi. Manzo Allah an gafarta mishi, amma yakan tashi ya sallar dare. An gafarta mishi, amma in ya zauna yakan yi istighfari sama da sau 100, bai da laifi ko ɗaya. Kai sau nawa kake istighfari? Sau nawa kake sallah cikin dare? Saboda haka kenan Allah madaukakin sarki ya gwada mana, shi yasa ma manzon Allah ke cewa la yashkurullaha man la yashkurun nas. Baya gode wa Allah duk wanda baya gode wa mutane dangane da abin da mutane suka yi mishi. Kenan waman lam yashkur ay waman lam yashkur qalila, wanda duk bai gode wa kankani daga cikin abin da aka bashi ba, lam yashkur kathira, ba zai gode wa da yawa ba an bashi. Saboda haka wajibi ne bawan Allah ya zamanto mai gode wa Allah. Fudail ibn Iyad yana cewa alaikum bi mulazamati shukr, wajibi ne ku riƙa godiya wa Allah dangane da ni'ima da ya muku. Fa qalla ni'matun zalat an qaumin fa'adat ilayhi. Kaɗan ne daga cikin mutanen da in ni'ima ta kushe musu takan dawo, in suka yi asaran opportunity ko daman, in Allah ya ƙwace bai cika dawowa da shi ba sai kaɗan. Sai buga misali da Alkur'ani mai girma, lokacin da wani bawan Allah kafin ya mutu mutumin kirki ne, in ka shiga suratul Qalam, yakan yi kyautatawa da ciyarwa da abinci ga mutanensa. Amma lokacin da ya zo barin duniya, ‘ya'yansa da ya bar gona sai suka yi ƙoƙarin su sare gonan nan da asubahi su hana talakawa, domin suna ganin abin da babansu yake barna ne. Lokacin da suka je suka yi sammako don hana talakawa, sai Allah ya riga su, ya sa gonan aka yi mata tsawa duk ta ƙone. Da suka zo suka wuce ba su gane gonar tasu ba, sai daga baya suka gane, sai suka gane cewa tunda sun haramta wa ainihin wato talakawa, shine Allah ya haramta musu. Amma sai suka yi istighfari, suka koma wa Allah, suka tuba, suka yi nadama, sai Allah ya dawo musu da ni'imar da ya ƙwace musu bayan sun yi nadama sun dawo. Sai ce kaɗan ne daga cikin mutane wanda in dama ta wuce musu sukan ainihin wato sake samun wannan dama. Don haka ya ku yan uwa, Ya zamanto mana wajibi mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ba mu wata dama na rayuwa inda muke rayuwa. Mu ƙara godiya wa Allah. Bayan godiyar mu Allah, mu ƙara ƙaimi da ƙara ƙoƙari wurin ibada saboda ni'imar da Allah ya mana irin wannan. Sannan ‘yan uwanmu da ba sa nan suna nesa, me muke yi don mu ga cewa mun tallafa musu daga nan saboda irin damar da Allah ya bamu? Komai ƙarƙantan abin da Allah ya baka, komai wahalar da kake ciki, ka tuna akwai dubbai da miliyoyi suna cikin wahala fiye da wannan. Abu ƙanƙani za ka iya ɗauka ka taimaka ya zamanto ya zama sanadiyar fitar da dubbai ko miliyoyi daga cikin halin da ake ciki. Saboda haka ya ku bayan Allah, kuna wannan wuri, wuri ne mai albarka, kuna rayuwa tare da waɗannan mutane, to ku yi ƙoƙari ku tsare amana kamar da jiya na sama faɗi. In kuka tsare amana, kuka tsare gaskiya, kuka zamanto mutanen kirki, to su waɗanda kuke rayuwa da su a nan za su yi sha'awan abin da kuke yi. Daga nan kun yi abin da ya kamata na da'awa, na kiransu zuwa ga hanyar Allah da kyawawan ɗabi'a da halaye na ƙwarai. Sannan ku haɗa kanku. Zaman ku a wannan wuri ba ku da yawa, amma wacce irin nasara za ku ci? Babu babban nasara kamar a samu haɗin kai tsakanin al'ummar musulmi wanda suke rayuwa a wuri guda. Allah Maɗaukakin sarki ya karantar da mu wani aya cikin Alƙur'ani wanda manufar rayuwar, manufar halittar mu duk yana cikin wannan aya. Aya na farko, Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana inna hadhihi ummatukum.
إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون.
Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Wannan al'umma, al'umma ce guda. Wa ana rabbukum fa'budun. Ni ne Ubangijinku, ku bauta mini. Kenan manufar halitta gaba ɗaya bautan Allah. Kaɗaita Allah wurin bauta. Bayan an kaɗaita shi, babu abin da Allah kuma yake so kamar al'umman nan ta haɗu ta zamanto abu guda, ba saɓani tsakani. Shi yasa Qur'ani ya ce, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu." Rarrabuwa babu abin da shi ɗaya yake samu yayi dariya in ya ga al'ummar musulmi suna gaba da juna ana fitina, sai yayi dariya. Shine summa la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin. Ba za ka same su masu godewa Allah ba. Saboda haka wajibi ne ku haɗa kanku, ku zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, ku zamanto masu ƙaunar juna, ku zamanto masu tausayawa juna. Kuma muna godiya da irin wannan gayyata da ake mana lokaci zuwa lokaci don mu isar da wasu saƙonni da za mu iya isarwa wanda in ba irin wannan ba, babu hanyoyin isarwa. Saboda haka, Sheikh Bature Mubarak, muna godiya ga Sautu Sunna da ke shirya irin wannan gayyata ta musamman da gayyato maluma daban-daban. Yanzu haka akwai sauran 'yan uwa malamai waɗanda insha Allah gobe za su bayyana a wurin taro, irin su Sheikh Ibrahim Daurawa, wanda in Allah ya da sun riga sun shigo wannan ƙasa, irin su Sheikh Tijjani Guruntum, irin su Professor Mansur Ibrahim Yalwa, da sauran 'yan uwa daga wurare daban-daban. Manufar zuwan shine mu isar da wannan sako, mu tunasar da ku, mu nuna muku ku 'yan uwanmu ne. Najeriya, Ghana, Nijar da sauran ƙasashe, al'umma ce da Allah ya haɗa ta a wannan wuri. Sannan al'umma ce guda, addininmu guda, kusan harshen da muke magana guda. Saboda haka launin mu ko kalan mu guda, ya kamata ya zamanto kuma duk bambance-bambance da ke tsakaninmu mu yi ƙoƙari magance shi. Sannan 'yan uwantaka irin na musulunci, mu tabbatar da cewa wannan 'yan uwantaka yana gudana. Sannan tarbiyya na 'ya'yanmu a wannan wuri amana ce. Mu yi ƙoƙari mu ga cewa muna rayuwa a Turai, amma 'ya'yanmu suna rayuwa kamar a Madina. Duk wanda ya zo wannan wuri zai ba shi sha'awa a ce yau gashi karatun Alƙur'ani, ga wani ɗan uwa da ya mana ƙira'a ɗazu, daga cikin ƙira'at da ya karanto ya zo ya gabatar, kai za ka ce ba a Turai ake wannan ba. Saboda haka ya kamata ya zamanto 'ya'yanmu duk abin da za su fita su ga Bature ya yi, mu gwada musu, kaga abin da Bature yake ba shine daidai ba, Ga abin da addinin ka ya karantar. In ko bature ya yi daidai, to ya yi daidai dama, kar ka ɗauka shi daidai, addinin ka ya riga ya karanta da kai wannan. Saboda haka muna rayuwa tare da su. Sannan ƙasa ce da Allah ya bamu, muna zaune cikin ƙasar, to mu yi wa ƙasar fatan alkhairi, su riƙa jin kalmomin alheri a bakinmu yana fitowa ne musu fatan alkhairi, tunda arzikinmu Allah ya sanya shi a nan. Ya zamanto muna musu addu'a, muna musu fatan alkhairi. Duk wanda ya zo ya zamanto wakili na ainihin wato Afirka a wannan wuri, idan ya zamanto mun zo muna neman visa a can, da an gani sai a ce a bayar, saboda ƴan uwansu da jama'a su da muke zaune da su a Turai mutanen kirki. Dalilin ku sai mu samu visa kyauta. In kun ci amanan su, in kun yi abin da ba daidai ba, ko visa muka je nema sai a hana, sai a ce kun yi abin da ba daidai ba. Ga Sheikh Abdulrazak a London ya zo zai yi ciniki, sai ya yi ciniki, sai ya miƙa kuɗi ya ba da fan 10. Sai aka yi tsammanin ya ba da fan 50 ne, £50. Sai aka ba shi canji na wanda ya ba da £50. Sai ya gaya wa bature cewa, "A baka ga abin da na baka ba ne? Ai wannan abin da kake bayarwa canjin ya wuce abin da na baka." Sai bature jiyo, yan uwa da suke wurin su ce, "A kai da Allah ya baka kuɗi ka samu me na gaya mishi?" Ce, "A I am a Muslim, ni musulmi ne, musulunci ya karantar da ni riƙon amana." Wannan karantarwa ne ko ba karantarwa ba? Karantarwa ne babba. Haka muke so ya zama yan uwa a wannan wuri, kun yi abin da duk inda aka je aka dawo za a yaba muku, za a ga cewa kun yi abin da kuka cancanci ku yi na wakilci a matsayinku na wakilanmu a wannan wuri. Ina addu'a Allah ya muku albarka, Allah ya wa iyalinku albarka, Allah ya wa sana'o'inku albarka, Allah ya wa zamanku albarka a wannan wuri, Allah ya ƙara haɗa kanku ya sanya albarka mai yawa. Kuma insha Allah a shirye muke duk lokacin da muka samu gayyatar ku, ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu zo don mu ƙara ƙarfafa ku, ku gane cewa kuna da abokanan da'awa, kuna da 'yan uwa a ko'ina a duniya muke, muna tare da ku, muna muku fatan alkhairi. Kamar yadda kuma duk inda muke kuna bibiyar mu, kuna bibiyar me muke ciki, kuma kuna mana fatan alkhairi. Allah ya ƙara sanya mana albarka, Allah shi jagora. Yadda aka fara wannan taro lafiya, Allah ya sa a gama lafiya, Allah kuma ya mai da mu gidajen mu lafiya. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.
Jazakumullahu khairan wa barakallah. Muna gabatar da godiya na musamman zuwa ga shugaba, zuwa da kan jirgi kenan. Malam me ya faɗi muna, malam wa mu gode da Allah. Yana cikin nau'uka na gode da Allah shi da ayi ibada, ko ba gaba? Yana cikin ibada kuma shi ne a sa hannu a jihu. Yana cikin nau'i na ibada a sa hannu a jihu. Ka sa hannu a jihu, ka cire wani abu ka ba Allah. Malam Rashad, kaka musu ruwa don Allah, tashi ka karɓi, ka bar su yi ibada su gode da Allah. In ji malam wasu gode da Allah, don Allah tashi ka bar su gode da Allah. Ku gode da Allah ku duka baki ɗaya, kowa ya sa wani abu a jihun shi, ya sa hannun shi a jihu ya cire wani abu ya ba Allah. Gabanin mu cika, za mu ba malam, ya ce yana da kalma biyu, sa'an nan ya muna addu'a gabanin mu tashi mu yi sallah.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'du, yan uwa masu albarka, maza da mata, manya da yara, maluma da almajiran ilmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan godiya ga Allah, sa'an nan muna yi wa shugaba godiya. Allah ya saka muku da alkhairi da irin wannan hidimomi da yawa da ke kan kowane lokaci muka yi kira da gaggawa kuna amsa kira. Da muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, inda kuke amsa mana kiran mu, kowane lokaci za ku roƙi Allah, Allah ya amsa muku kiran. Allah rufa mana asiri baki ɗaya. Jama'a, malam yayin magana kuma shi ba na gida ba ne. Wanda ya zauna wuri kusan shekara 30, shekara fiye da 20 da wani abu dai, ai ya zama dan gida. Malam wai muna da ni'imomi da yawa, wataƙila daga nisa ya hango, mu kuma yan gida zan tuna muna. Gaskiya idan kana da ni'ima, wani lokaci baka sanin kana da ni'iman, shi ni'iman ya fita hannunka, ko ba gaskiya ba? Sa'an nan kuma akwai wani lokaci bayan Allah, wai ahlu makkata adra bi shi'abiha. Ni ma zan ambaci wasu abubuwa in tuna sama yan uwana cewa gaskiya muna da ni'ima amma ba mu lura ne. Sa'an nan bayan Allah, wa yas'alul mujarrab wala tas'al tabib.
Gaskiya ba kowane dokta ke ciwon kansa ba, Allah ya kiyaye mu da ciwon kansa. Ka tambayi wanda ciwon kansa ya kama shi ya yake, ya fi maka bayani da tabib dokta da zai gwada maka yadda ake jinyatar da ciwon kansa. Allah ya kiyaye mu da wannan ciwon. To amma bayan Allah, mu na gida ne. Gaskiya in aka bayyana maka ni'iman da kake da shi, yana kara maka kwazo ka iya karka wannan ni'ima da kyau. Wai as-sihhatu tajun ala ru'usil asihha la yaraha illa al-marda. Wai gaskiya kaga lafiyan nan wani hula ne na azurfa na ado da ke kan masu lafiya, ba ganin shi mai ciwo. Wallahi in kuka je kuna mai ciwo addu'a in yana kwance ne, shi yana ganin ni'ima ne kan ku duka, amma ku ba ku ganin wannan ni'iman nan saboda ya rasa wannan babban ni'iman nan. Bayan Allah, ni na gida ne, akwai abubuwa da yawa da na koyi a cikin karatun malam. Kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya ce bismillahir rahmanir rahim li ilafi Quraish ilafihim rihlat ash-shita'i was-sayf فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Mahallin shahid, in ji Allah, wai Qurayshawa gaskiya ya kamata su bautata ma Allah. Su bautata ma Allah da irin ni'iman da ya musu, su yi kai kawo tsakanin kasansu zuwa Sham cikin kwanciyar hankali. Sai Allah kamar an mai tambaya ne, Allah me yasa ya kamata su yi maka bauta? Wai alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Wai ya ciyar da su daga barin yunwa, sa'annan kuma ya amintar da su daga barin tsoro. Dan Allah, Turai in kana kwana kana tsoro wani ya zo kar ƙofar ka. Wannan aya ba ka fassara shi ka zo Turai. Dan Allah, in ka wayi gari kana son ka ci abinci ko baka da kuɗi, ba wuri da ake zuwa su hall da yawa da yuki muna da su da yawa, ka je wani ma suna sa masu don kana gane shi, amma ya ce koshe zai kwana. In ji wani aboki na, wai wani in ya kara ka ci abinci shi fari ba kowa shi ke ciyar da kai, shi ba ruwan shi, wallahi kullum ya kara min cin koshe ta faɗi, ni dai na koshi amma shi bai samun lada. Kai ka je wurin ka ci abinci ka zo ka kwanta, baka tunanin yunwa ko kai tunanin wani rashin wato aminci. Shi yasa kowane lokaci nake cewa shagabanninmu na Afirka inda suna da hankali kuma gafa, wallahi da abu bin da ya kamata su ba mutane hankalin su ya kwanta. Turawa abu bin nan kawai suka bada kamar sun karanci Qur'ani. At'amahum min ju'in kawai wa amanahum min khawf. In ka ba mutum wa'annan abu, wallahi bai fara da kai kan kujerarka. Akwai wani a Turai da aka ce mai je ya zama prime minister, wallahi ci kai wanga aikin banza. Amma Afirka muna kakkashe juna saboda shi. Me yasa? Saboda yunwa da kuma rashin amana. Kai yunkuri za ka Afirka ka zauna, da ka je an kashe neban ka an kwashi kuɗi shi ka gudu ka komo, ko ba gaskiya ba? Akwai misalai ya yawa ta haka. Bayan Allah, kuna cikin ni'ima wallahi. Ni kuka na duka ne kar Allah ya sa Annabi alaihi salatu wassalam yayi hushi da mu kan mun ɗaukaka arna fiye da yan uwan musulmai. Allah zarura ya kawo mu, yunwa ko yaki. Sa'an nan kuma muna tabbatar da addinin mu nan da hikimanka, muna wasar da addini saboda kalmomi na Annabi alaihi salam su zame gaskiya kuma gaskiya ne. To ta haka muna nan muna irin zama haka, muna ibadan mu, muna tallatar da musulunci, ina ga Allah ba zai fushi da mu ba. Annabi alaihi salatu wasallam kuma la yakunu bari'an anna, bai fushi da mu ya hannun riga da mu. To ta haka muna cikin ni'ima ƙwarai. Ni da wani muna wani zance, na ce wai ya yanzu takarda yayi tsada. Na ce nawa? Wai UK takarda a wurin £20,000. Na ce ni ko 1 million pound ka sarari takardar Turai na su yi, amma zan yarjejeniya da kai kowane wata in baka £100. In kuma na mutu ban kare ba, ai rikicin duniya da su ake yi da masu rai. To shi yasa wallahi kuna cikin nima bayan Allah. Aya alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, Turai kake iya fassara shi da kyau. Sa'annan siru fil ard, qul siru fil ard thumma anzuru, siru fil ardi fanzuru, ku yi yawo a ban kasa ku kalli yadda Allah ya yi da waɗanda suka karyata ayoyin Allah. Siru fil ardi ga su da yawa a cikin Alqur'ani. Na za ka yi shi cikin kwanciyar hankali akan gadonka, wallahi kana da takardar Turai. Malam wai visa suka yi da shi haka suka ta yawo saboda visa. Amma in kana da passport, siru fil ard, to bari je Brazil, siru fil ard. Amma in za ka kai niyyar za ka ne saboda kai ibada gaskiya yadda Allah ya umurce ka. Da su da nake zuwa da malam nake magana kan cewa idan za ka yi tafiya ka ce wurin da'awa, ko za ka ziyarci iyayenka, ko za ka ga matanka, wallahi in plane na girgiza ma kai dai ka tuna kana ta la ilaha illallah, la ilaha illallah, labarin baya shine za shi ga alkhairi ne ya mutu. Yasa siru fil ardin kan nan kai niyyar kirki zaka da alkhairi ne, ba za ka tabka mugun aiki ba. In ka mutu hanya ba kyau, in ka mutu hanya ba, muna ta cewa yayi shahada, yayi shahada, amma niyyata innama a'malu bin niyyat, zaka mugun aiki. Na biyu kenan. Sa'an nan ku bayan Allah, dukkan mu mun san muna rayuwa akan kalmomi biyu ne. Allah wai ya halice mu babbatace shi, amma gaskiyan al'amari, psychologist ko muna rayuwa akan hope and happiness ne.
As-sa'ada wal amal, hope and happiness. Kaga Turai ko da baka da happiness ne, in kana aiki ka san wata ya mutu, kana da hope ka karbi, ko baka karba? Turai bai da hope kuma bai da happiness. Amma mu Turai, wata ya mutu ka karbi, kana da happiness kuma kana da hope, sabon wata kuma ka samu ko? Babban ni'ima ne. Ba ka iya ka ambaci min wani abin da muka yi duniyar nan na alkhairi in ba mu fite maka hope ko happiness ciki ba. Ko ma da ka ambaci min guda. Sallah. Arihna biha ya Bilal, muna farin ciki muna saduwa da Allah. Muna farin ciki mu haduwa da Allah ne cikin sallah ko? Sa'annan kuma muna da hope insha Allah mun mutu Allah zai ba mu aljanna da kamantawar da muka yi. To ta haka hope and happiness nan wallahi muna samun shi Turai. Akwai misalai ya haka da yawa don ka fahimci lalle kana cikin ni'ima. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu iko mu iya mu ce mun gode. Kaga cewa na gode na bukatar kuma ka yi mu wannan kalma kuma godiya. Zan gode, in gode har Allah ya san na gode, ya kuma bani wato iko har ka iya ka kuma ce ka gode. Ina tunawa da aka je aka ziyarci wani bai da lafiya, muka ce mai, "Ya shekhana, kaifa haluk?" Shi ce, "Ashkurullah." Na ce mai, "Shukru huna, la in shakartum la azidannakum." Kana so Allah ya kara ma ciwon ne? Sai yayi dariya. Alhamdu fi kulli hali wa shukri ala ni'am. Ka ce alhamdulillah cikin halin daɗi ko shi, amma a shukuru ba faɗin shi sai in Allah ya bayar abu mai kyau. In aka baka mugun abu ka ce ashkurullah, in kai wasa shi a kara maka. Wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Allah kiyaye mu, ya sa muna cikin masu godiya. Shugaba, Allah kiyaye ku, Allah kiyaye mu da butulcewa da ni'imomin Allah. Ban da lafiya, amma malama suka yi karatu haka, abinda na sinti shi ne ma in zo in shaida ku. Allah subhanahu wataala ya sa muna cikin masu ji da masu aiki da shi. Ina roƙon Allah subhanahu wataala ya tabbatar muna da alkhairi. Maluman masallacin nan, Allah ya kara ƙarfafa gwiwanku. Sa'annan kuma maluman kuma Sautin Sunna da shagabannin Sautin Sunna duk baki daya, Allah subhanahu wataala ya kiyaye ku. Allah subhanahu wataala ya sa mu rayu akan tauhidi, mu mutu akan tauhidi. Allah sa mu yi kyaman shirka da mushrikai. Allah sa mu rayu akan sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da gaskiya, qaulan wa amalan wa i'tiqadan. Ba fadi kawai kamar yan bid'a, son Muhammadu, son Muhammadu, amma ba mai biyayya ba. Law kunta sadiqan fi mahabbatihi la ata'ta, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Allah muku albarka baki daya. Lokaci ya kwace. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hayyakum Allahu jami'an wa baraka fikum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gayyatar kowa da kowa wanda bai yanka tikiti ba daga Ingila, don Allah ku tashi ku zo. Gobe insha Allah tabaraka wa ta'ala zaman tarihi ne. Allah ya rayar da Muhammad ga wannan zama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Gobe insha Allah, kamar yadda muka dace, 2 o'clock za a fara prepare wannan zama gaba daya. 3 o'clock za mu fara musabaka finals a wurin nan. Bayan wannan lokaci kuma maluma, gaggan maluma wanda aka faɗi sunansu gaba daya suna zuwa, za su zo su gabatar da ainihin program gaba daya. Yasa gobe muna wurin, ka zo, akwai abinci, akwai komi, akwai ruwa, kada ka bar komi gida, ka zo wurin nan ka zauna har zuwa midnight. Gaba ɗaya mu yi karatu, gaba ɗaya mu tashi. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Address gobe, address, address.
Address yana kan flyer na. Ya suna address?
Biedermannplatz.
Na tuna. Biedermannplatz. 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 Afro-Ethiopia. Biedermannplatz.
الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد